Rahoton sanin asali na wannan makon zai yi nazari ne domin gano mai jogon farko da mai karɓar haihuwa ta zo wajenta domin ta karɓi jaririn da za ta haifa, wanda kuma daga nan ne aka sanya wa wannan mata mai karɓar haihuwa suna Ungozoma a ƙasar Hausa. Magidanta na shekaru da dama da suka wuce ba sa wasa da ungozoma kamar yadda magidantan wannan zamani su kuma ba sa wasa da zuwa asibiti don haihuwa a can. To amma koma dai menene, Kwamarar Muktar Abdullahi Gadon Kaya, masani akan al'adun Malam Bahaushe da zamantakewarsa, ya yi ƙarin bayani akan samun asalin sunan unguwar zoma ɗin.
Asali unguwar zoma, wannan kalmar ta samo ne daga ungozoma, wato a al'ada ita unguwar zoma ta yanke cibi kuma mabiyiya ta faɗo. To takan leƙa ta fito da ita waje, ta ba matan da suke taimaka mata a waje, ta ce ungwatsoma a cikin masaki da ruwa. Dama an tanadi masaki da ruwa a ciki, sai ta ce ungwatsoma. To daga nan ne ake cewa ungwatsoma ta koma ungwazoma, daga nan aka koma cewa unguwar zoma. Unguwar zoma a al'adar Hausawa kusan kowane gari ko ƙauye ko unguwa za a samu unguwar zoma kamar ɗaya ko biyu, domin mace ce wadda ta ƙware ta goge a haife-haife da sauransu, ta san duk wani abu yadda za a raini ciki da yadda za a karɓe shi a haɗa ya zama ya samu ya rayu. Ayyukan unguwar zoma a ƙasar Hausa yana farawa ne tun daga sanda ciki ya samu ya girma har zuwa karɓar haihuwar, domin har magunguna takan bayar wanda mai ciki za ta sha domin ta zubar da zaƙi da maiƙo da sauransu ta samu sauƙin haihuwa. Haka kuma tana iya kasa kunne ta ji cewa ɗa yana da rai ko baya motsi. Duk wannan a cikin ayyukanta ne. Da zarar ku haihuwa ta zo, za a yi maza a garzaya a nemo unguwar zoma. Kuma ita za ta kula cewa ɗa ya taho ta kane ko ta ƙafa ko a gicciye, yadda dai za ta gyara shi yadda zai fito lafiya lau idan da wata matsala. Akwai jariran da akan haife su da riga, wani tantani ne, to unguwar zoma ita ce za ta yage wannan tantanin tun daga kansa. Kuma unguwar zoma ita take wa jariri wankan farko, ita take masa gashin cibiya. A da can unguwar zoma ita take fara ba wa jariri nono, za ta samo nono mai tsami ta ɗan ɗiga masa a baki, da ya shiga cikinsa zai yi amai, zai amayo duk wani abu mara kyau a cikinsa. Unguwar zoma za ta kawo wa mai jego fura a kwatanniya, ta dama shi da ruwa, a bata ta sha saboda maganin kumewar jini ne a cikinta.
Wannan kenan.